Karon farko kenan da shugabannin duniya suka shiga lamarin ƙasa Najeriya, domin kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka shugaban ƙasar Rasha Putin tare da shugaban ƙasar Koriya da na Amerika dai sun gargaɗi Mr. Bola Ahmed Tinubu akan matsi da kuma halin rayuwa da ake fama da shi a ƙasa Najeriya, inda suka gargaɗe shi akan ya kiyaye abubuwan da zai dinga yi a ƙasa Najeriya. Kamar da yadda a yanzu kuke gani, Baba Bola Ahmed Tinubu bayan ya samu gargaɗi daga waɗannan ƙasashen, a yammacin yau ne ya ƙara sakin wani bidiyo, wanda dai a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku saurari sanarwar da ya yi akan abubuwan da suke faruwa. Amma masu kallo da masu sauraro, kafin mu shiga bidiyon gadan-gadan fa, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka. To dai a yanzu haka sanarwar da shugabannin duniya suka yi wa Bola Ahmed Tinubu ta yi matuƙar girgiza mutane da sauran al'umma, inda muka ga sanarwar ta tabbatar da cewa lallai Mr. Bola Ahmed Tinubu fa idan bai kiyaye abubuwan da zai dinga yi ba, to fa zai tsinci kansa a cikin wani mummunan yanayi, domin ko sun ce su ɗin a yanzu haka sun shirya tsaf domin ganin sun turo shugabanni da kuma sojoji Najeriya domin taimakon 'yan ƙasa. Wannan dalili shine yasa a karo na biyu Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ƙara yin wata sanarwa da kuma bawa 'yan ƙasa Najeriya haƙuri, domin kuwa har yanzu dai a wasu jihohin fa ba a daina fitowa zanga-zanga ba, kamar irin su jihar Ibadan da kuma Jos har da Lagos da kuma Kaduna. Kashe mutane ake ci gaba da yi, amma kuma ba a daina fitowa wannan zanga-zanga ta lumana ba. Wanda amma a jihar Kano a Rijiyar Lemo, ko kuma na ce a daren shekaran jiya, 'yan zanga-zanga sun farma wata motar lemo wanda suka dinga ɗebo lemo suna watsowa ƙasa da sunan suna cin ganima. Shin masu kallo da masu sauraron ku, a ganin ku waɗanda suka ci ganimar lemo da kuma waɗanda suka ɗauko ganimar mai har da masu ma fasa shaguna, a ganin ku ganima suka ci ko kuma kayan gwamnati da kuma kayan al'umma suka taɓa? Muna jiran ku a comment section domin mu ji ra'ayinku akan wannan batu. Masu kallo da masu sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi dai a yanzu. Kar dai ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kani Update.